Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna Asabar 24 ga watan 5, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 15 ga watan 11, miladiya ta 2025. Ci gaban karatun littafinmu na Matnul Akhdari a daidai wannan lokacin a wannan shiya ta Kanikawa a masallacinmu na Juma'a na biyu, wanda mun kwan muna cikin bayani dangane da abubuwan da suke walwale arwalla, inda gaban da za mu tashi shine cewa na daga cikin abubuwa kuma sabubban da ke sa arwalla ta walwale shine kwana. Malla ce wa nawmu thaqil, kwana mai nauyi, min nawaqidul wudu, yana daga cikin abubuwan da yake walwala arwalla. Bi khilafil khafif, sabanin kwanan da yake baya da nauyi, saboda hadisan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na daga ciki akwai hadisin Ali radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: al'ainu wika'us sin, idanu su ne makullin bayan mutum. Sai Annabi ya ce: faman nama falyatawadda, da haka wanda ya kwana ya sake arwalla. Wannan ruwaya ce ta Ibn Majah da Abu Dawud. Sai mallan ce: hadha lin-nawmi thaqil, amma ana nuhin idan kwana yayi nauyi. Qala aw qasr, wannan kwanan yayi tsawo ko kuma a gajeren kwana ne, matuƙar dai kwana yayi nauyi to arwalla ta walwale. Hadithi na biyu, hadisin Anas, Allah yadda da shi, yake cewa: kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yantaziruna al-isha. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna dako, suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito a yi sallar isha'i, hatta takhfiqa ru'usuhum, sai kanun sun fara gyangyaɗi, ma'ana har su fara an gaji. Thumma yusalluna, sannan sai su yi sallah, wala yatawadda'una, ba su sake arwalla. Hadithi na uku, hadisi Abdullahi dan Abbas, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: laisa ala man nama sajidan wudu'un, babu arwalla ga wanda ya kwana a cikin sujuda. Mana wanda ya kwana a cikin sujuda ba sai ya sake arwalla ba, hatta yanqati'a, sai lokacin da ya kwanta. Cewa duk lokacin da ya kwanta yanzu gaɓoɓin shi za su saki. Kenan abin da ke iya walwala arwalla yana iya faruwa lokacin da kwana ya ɗauki mutum. To dangane da matsala ta kwana, malamai sun ƙara ma juna ilimi, suka ce shi kwana, magana mafi rinjaye, ya kasu kaso uku. Akwai kwanan da mutum zai hayyake gida, wa hadha naqidun lil wudu, suka ce wannan kwanan yana walwala arwalla, yasiruhu wa kathiruhu, kwanan mai ɗan kaɗan ne ko mai yawa, matuƙar har mutum ya kishin gida to yanzu arwallar shi ta walwale. Inda al'a'immatil arba'a, dukkanin malaman nan namu guda huɗu na mazahib sun ce akan haka. Wa kullu man yaqulu bi naqdil nawmi lil wudu, ya ce duk wanda ke magana dangane da cewa kwana yana walwala arwalla to ya ce akan haka. Wa huwa rajih, kuma ita ce magana mafi rinjaye. Magana ta biyu suka ce wanda ya kwana da zaune.
Fa hadha la yanqudu alwudu, wannan kwanan baya walwala alwala, idza kana yasiran, in dai kwanan ɗan kaɗan ne. Wa huwa madhhabu Ahmad wa Malik wa Thawri wa Abi Hanifa wa huwa rajih. Kuma wannan ita ce maganar mazhaba ta Imamu Ahmad da Imam Malik da Imamu Thauri da Abi Hanifa, kuma ita ce maganar firin jayi. Khilafan lishafi'i, sabanin Imamu Shafi'i. Shi Imamu Shafi'i ya saba ma ra'ayin Imamu Ahmad da Imamu Malik da Imamu Thauri da Abi Hanifa, duk ya saba musu. Suka ce, ya ce fala yanqudu indahu wudu alqa'idi wa in kathura. Su waɗancan malamai sun ce in dai da zaune kai kwana, kwanan ɗan gajere ne, ɗan kaɗan ne, to ba walwala a wallah. Kenan in mai yawa ne fa, arwallarka ta yi ta walwale. Shi kuma Imamu Shafi'i ya ce a'a, in dai da zaune mutum ya yi kwana, kwanan nan ɗan kaɗan ne ko mai yawa ne, ya ce baya walwala a wallah. Ma dama mafdiyan bi muhallil hadathi ila al-ardi, matuƙar dai ya tabbatar da inda hadafi yake hitowa ga ƙasa. Ma'ana matuƙar ya tabbatar yanzu zaman da ya yi iska ba zai yi ba, ba zai fito mishi ba. To yanzu arwallar shi tana nan mi lahiya lau. Magana ta uku suka ce ma'ada hataini halataini, banda waɗannan halayen guda biyu, wanda ya kwana da kwance ya gida, ko wanda ya kwana da zaune. Wa huwa nawmul qa'im, shine kwana wanda da tsaye ya kwana, wa sajid, ko kuma yana cikin sujuda kwana ɗauke shi, wa raki, ko kuma yana cikin ruku'i sai kwana ɗauke shi. Ana samun haka ko musamman ana tarawihi ko tahajjud, mutum na cikin sujuda kila sai an duguzai, ko kuma can sai ya yi ya zabura. To shin shi akwai arwallar shi ko ta walwale? Suka ce fa hadha naqidun lil wudu' inda Shafi'i. A wani Imamu Shafi'i ya ce duk wanda kwana doke da tsaye ko a cikin sujuda ko a cikin ruku'i, ya ce baya da arwalla, arwallar shi ta walwale. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa yake cewa la yanqudu man kana ala hay'atin min hay'atil musalli, duk wanda a cikin wata kama daga cikin kamanni na masu sallah, arwallar shi bata walwale ba ko da kwana ya ɗauke shi. Yace kal qa'imi wal raki'i was sajidi wal qa'idi, kamar wanda a tsaye ko wanda a cikin ruku'i ko wanda a cikin sujuda ko wanda a zaune. Yace arwallar shi bata yi ba, bata walwale ba. Yace sawa'un duk dai, kana fi salatin amla, a cikin sallah yake ko ba a cikin sallah ba. Kenan kana zaune irin zama na mi na sallah, sai kwana ya mi ya ɗoke ka, an gaje ta yi da kai, ya ce a rollaka ba ta yi ba, ba ta walwale ba. Haka ma kana cikin ruku'i ne ko kana cikin sujuda ko kana tsaye kwana ɗoke ka, a rollaka ba ta walwale ba. Wa dhahaba Ahmad fi riwayatin ukhra, Imam Ahmad ya ce a wata riwaya ta daban, ila anna nawmal qa'im, cewa kwanan wanda a tsaye, wasajid, da wanda a cikin sujuda, la yanqudu, baya walwala a walla. Yace illa idza kathura, sai in kwanan yayi mi yayi nauyi. In kwanan yayi nauyi yayi yawa, to yanzu baka da mi, baka da arwalla, ta walwale. Ibn Qudama yake cewa wa zahir an Ahmad, abin da yake magana mafi bayyana daga Imam Ahmad, at-taswiya bain al-qiyam wal julus, a daidaita tsakanin wanda kwana doke da tsaye da wanda kwana doke da mi da zaune. Yace saboda so da yawa shi wanda al-qa'im ab'ada min al-hadath, Shi wanda a tsaye ya yi nisantar mi hadathi bisa ga mi wanda a zaune. Yana da sai can ba a rasa ba, kila mutum yana tsaye a ce yayi mi, yayi iska, sabanin wanda an mi a zaune. Ya ce don haka da wanda a tsaye da wanda a zaune, ya ce daidai suke. Saboda abin da yasa ya ce, suka ce fa innahu law istaqala, inda shi wanda a tsaye ai kwana ya mai nauyi, la saqaqa, da faɗuwa zai yi. Inda da kwana ɗan sauce ka da tsaye ya yi ma nauyi, mi za ka yi? Faɗuwa za ka yi. Ya ce wa zahiru anhu fil masajid at-taswiya bainahu wa bainal muttaji. Ya ce magana mafi rinjaye bayyananniya, a cikin kan masallaci za a daidaita wanda ya kwana da zaune da wanda ya kwana da mi, da kwance, wanda ya kishin gida da wanda a zaune. Ya ce saboda kowanensu yanzu wani abu na iya mi faruwa gare shi na mi, na abin da ke kawo walwalewar ita wannan arwalla, komi na iya faruwa. Da haka da wanda a zaune da wanda a kwance, idan kwanan ya yi nauyi kuma ya yi mi tsim, ya yi tsawo ko gajere ne, matuƙar dai ya yi nauyi, to ba su da mi, ba su da arwalla. Suka ce wane ne, wane kwana ne an bi walwala arwalla? Shine kwanan da mai yi nai yana iya jin abin da ya huce da abin da ya mi ya taho. Ma'ana kana jin alamar wani abu, kamar yanzu aka cewa mi an gaji, kila an gaje ne ya kaɗan sabtarka, yanzu kana iya jin ga wani abu ya taho ko ga wani abu ya yi ya wuce. Wannan kwanan baya walwala mi arwalla. Amma kwanan da ya nauyi, to wannan kwanan yana walwala mi arwalla. Shi ne ce qawilun thaqilun yanqudul wudu. Kwanan da yake yana da tsawo kuma ya yi nauyi, yanqudul wudu, yana walwala mi arwalla. Suka ce saboda annabi ya ce idanu su ne makullin dubura, idan idanu sun kai kwana, wannan makullin sai ya mi, sai ya buɗe. Da haka annabi ya ce faman nama falyatawadda, duk wanda ya kwana kuma har kwana ya nauyi, to ya sake arwalla. Gaba ta gaba sai bayani akan gushewar hankali ta hanyar maye ko kuma suma ko kuma ta hanyar mi hauka. Duk wanda yana daga cikin abubuwan da ke walwala mi arwalla. Mallan ya ce wa ala hadha ittafaqat kalimatul ulama. Akan wannan kuma dukkanin malamai sun yi magana guda cewa wanda ya yi arwalla sai har ya ta buge shi, ko kuma a ya sha abin da ke sa maye, ko kuma hauka ta kama shi, yanzu arwallar shi ta yi ta walwale. Da annabi ya ce an ɗauke alƙalami daga mutane guda uku, daga ciki akwai mi almajnun, wanda yake mahaukaci, sai lokacin da ya mi ya walka. Daga suka ce yanzu shi wannan lokacin haukar da ta kama shi, yana iya yin fitsari bai yi ba, bai sani ba, yana iya yin kashi bai sani ba, yana yin iska bai yi ba, bai sani ba. Haka ma wanda a cikin maye, su da za ganin mutum ya shawo giya, ya to yana mi fitsari ya kubce mishi, ko ya yi mi, ko ya yi kashi. Allah ya ce kuma la taqrabu salata wa antum sukara. Allah ya ce ko kusa ga sallah kada ku yi alhali kuna cikin maye. Dan suka ce wannan gaba ɗaya yana nuna cewa idan ɗaya daga cikin waɗannan ya saya mutum arwallar shi ta yi walwale. Sai sumbuntar mace, kamar yadda bayani ya gabata dangane da haka. Abinda mallam bai kawo ba daga cikin abubuwan da ke walwala arwalla akwai arridda. Mutum yana musulmi sai ya ridda ya koma kafirci, arwallar shi ta yi ta walwale. Sai alhaid, zakkuwar jinin mi al'ada, su ma mallam bai kawo su ba, yana walwale arwalla. Sai annifas, jinin haihuwa, shi ma yana daga cikin abubuwan da ke walwale arwalla. Sai game da abin da ya shahi shaho al'aura, wanda bayani ya gabata. To shin akwai bambanci wajen shaho al'aura tsakanin namiji da mace, ko kuma a'a hukuncin su guda? Akwai bambanci tsakanin mi namiji da mace. Waje al-khilaf Fi massil mar'ati farjaha. Nan malamai sun ƙara ma juna ilimi dangane da cewa idan mace ta shahi al'aurarta, to yaya hukuncin arwallarta? Waƙila, wasu malamai suka ce, in alqafat, in mace ta shigar da yatsarta a cikin al'aurarta, fa alaiha alwudu, to arwalla ta tabbata gare ta, yanzu arwallata ta yi ta walwale. Wa illa, in kuma ba ta sanya yatsarta ba, fala, ke arwallata ba ta yi ba, ba ta walwale ba. Kauli na biyu suka ce in ne shaho al'aurata kawai ta yi, arwallata ba ta walwale ba, sai in ta sa hannu da ta riƙe mi al'aurata ko kuma ta sanya yatsarta, sannan arwallata ta yi mi ta walwale. Wa ma hadha faqad jaa fil hadith an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu: ayyuma rajulin massa farjahu falyatawadda, wa ayyuma imra'atin massat farjaha faltatawadda. Cewa dukkanin namijin da ya shahi al'aurar shi ya sake arwalla, ita ma mata da ta shahi al'aurarta ta sake ita ma arwalla. Na abin da mallan yake suna maka na innal muslimina ne wal muslimat. Kenan abin da yayi ya shahi namiji na walwalewa arwallar shi ta hanyar shaho al'aurar shi, shi ma haka hukuncin guda ne da mi da mace. Illa shi kan na mace akwai saɓani tsakanin malamai, sun ta akan cewa in ba ta sa ya tsatta ba, arwallarta ba ta yi ba, ba ta walwale ba. Amma shi namiji babu wannan sharaɗin cewa sai in ya sami yatsa shi da ya shahi al'aurar shi bila ha'il, babu wani shamaki, to arwallar shi ta yi ta walwale. Allah ya samu dace. Malla ya ce wa man shakka fi hadathin, gaba karatunmu na yau. Malla ya ce wa man shakka fi hadathin wajaba alaihi alwudu illa an yakuna muwaswisan fala shay'a alaihi, wa yajibu ghaslu adh-dhakari kullihi min al-madhi wa la yaghsilu al-unthayayn. Wal madhi huwa al-ma'u al-kharij inda ash-shahwati as-sughra بفكر أو بتفكر أو نظر أو غيره. Malla ya ce wa man shakka, duk wanda ke kwankwanto, fi hadathin, game da kasancewar shi cewa yana ɗauke da hadasi ƙarami ko babba, wajaba alaihi alwudu, to yanzu wajibi ne gare shi ya sake arwalla, illa an yakuna muwaswisan, sai in ya kasance mai waswasi ne, fala shay alaihi, babu komi a kan shi. Wa yajibu ghaslu dhakari kullihi, wajibi ne wa mutum ya wanke al'aurar shi gaba ɗaya, min al-madhi, saboda hitar maziyi. Wala yaghsilu al-unthayni, amma ba zai wanke marinan shi ba. Wal madhi, idan aka ce maziyi, huwa al-ma'u al-kharij, su ne ruwan da suke hitowa inda shahwati sughra, a wajen ƙaramar sha'awa, bi fikirin, ta hanyar tunani, ko kuma bi tafakkurin, ta hanyar tunani. Mutum ya zauna ya ta tunanin cewa ko kuma tunanin tarawa da ɗiya mace har mazi ya yi ya zo mishi, aw nazarin, ko ta hanyar kallo har mazi ya zo mishi, aw ghairihi, ko wani wannan, kenan ta hanyar mi wasa sai mazi ya zo mishi. To waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da su ma suke walwala mi arwalla. Wajibi ne mutum ya sake arwalla idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suka same shi. Anna man shakka fi kauni muhdithan hadathan asghar, wanda ya kasance yana kwankwanto dangane da kasantuwar shi yana cikin hadafi ƙarami, hal huwa ala taharatin am la, shin yana akan arwalla ko kuma a'a? Aw shakka fi taharati, ko yana kwankwanto dangane da tsarki, wal hadathi ma'an, da hadasi tare, aw fi sabiq minhuma, ko kuma wa fara gabata, ya san yayi hitsari kuma yayi tsarki, Shin da ya yi hitsarin nan ya yi tsarki, ya yi arwalla ko bai yi ba? Ko kuma shin wai arwalla fara yi kakin hadasin ya samai, ko hadasin ya fara samuwa tai sannan ya yi arwalla? To yanzu idan yana cikin wannan kwankwanton, wajaba alaihi alwudu, wajibi ne ya sake arwalla, illa an yakuna muwaswisan, sai in shakku ya aure shi, ma'ana koyo shi cikin kwankwanto yake, koyo shi haka, shin arwalla tana nan ko ta walwale, koyo shi na cikin wannan, to fala shay alaihi, babu komai akan shi, ba zai sake arwalla ba. Dalili akan cewa idan kana kwankwanto ka sake arwalla, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yana kwankwanto a cikin sallar shi, falam yadri, bai sani ba, ithnatayn salla am thalathan, raka'a biyu yayi ko uku, sai Annabi ya ce falyulqi shakk, yayi jiwa da abin da yake kwankwanto, wal yabni ala al yaqin, sai ya gini akan mi abin da yake da yaqini akan shi. Kaga Annabi ya ce ya jiwa da abin da yake kwankwanto, ya gini ga abin da yake da yaqini. Da kana kwankwanto, wai ina da arwalla ko ban da arwalla, ya za ka hita daga kwankwanto? Shine ka ce ka yi mi, ka yi arwalla. Shin sai da na yi arwalla nitte na yi hitsari, ko bayan na yi hitsari na zo na yi arwalla? Har yanzu kana cikin mi, kwankwanto. To yanzu wajibi ne akan ka tai ka sake mi, ka sake arwalla. Amma idan kana wasu wasi, malla ce ba ka sake arwalla, saboda mi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da motunan nan da ake ƙawata ma cewa yanzu ya yi hadasi a cikin mi, a cikin sallar shi, sai Annabi ya ce la yansarif hatta yasma'u sautan aw yajida rihan. Annabi ya ce kada ya juyo ya bar sallar shi sai ya ji sauti ko ya ji wari. Kenan shakku baya kore mi, baya kore yaƙini. Ina da yaƙini yanzu ina da mi, arwalla, amma yanzu ina cikin sallah, shin wai arwalla tana nan ko ta walwale? So da haka jin cikin kana mi na wani kuka yana ƙugi, kana mi, kana sallah. To wai wani abu ya hito ko kuma a'a? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka juya ka bar sallarka sai ka ji sauti ko ka ji wari. Da ka ji sauti yanzu kana da yaƙinin baka da mi, arwalla ta walwale. In ka ji wari kana da yaƙinin arwalla ta mi, ta walwale. Dan wari bai kawo kanshi, sautin ma bai kawo mi, bai kawo kanshi. Da jin sauti akwai inda ya hito, da jin wari akwai inda ya mi, ya hita, kuma kai ka sallah. Da haka yanzu wannan sautin da ka jiya ko wannan warin da ka jiya, yanzu kana da yaƙini da tabbacin ba mi, babu arwalla. To sai ka walwale wannan sallah, sai ka ce ka sake arwalla, sai ka zo ka sake sallah. Rawahul jama'a illa Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi an yabqa ala yaqini tahara, cewa ya tsaya akan yaqinin da yake da shi na cewa yana da arwalla, wala yansarif min as-salati, kada ya juya bar sallar shi, hatta ya taqayyana bi isabati al-hadathi, sai ya samu yaqinin cewa yana da hadasi ya same shi, sannan sai ya kace sallar shi ya ce ya sake arwalla. Wa amma ghaslu dhakari kullihi, amma hitar wanke al'aura saboda maziyi, an ce sai ka warware al'aurarka, ka wanke al'aurarka gaba ɗaya. Wannan saboda hadithin Ali karramallahu wajha, inda yake cewa kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum nake mai yawan maziyi. Yace fastahayaitu an as'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai ni ji kuma in tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda matsayin da ya shi a wajena. Yace sai ni umarci Miqdad cewa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi ya ce mai yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, ya je ya wanke al'aurar shi, bayan ya wanke al'aurar sai ya sake mi, arwalla. Wannan da kenan mi shi maziyi ko kuma cin shi guda da mi, da hitsari.
Yadda idan ka yi hitsari tsarki kawai za ka yi, haka shi ma maziyi idan ya zo mi za a yi? Tsarki za a yi. To shin maziyi najasa ne kamar yadda hitsari yake najasa, kuwa akwai bambancin najasarsu tsakanin maziyi da kuma hitsari? Na'am. Maziyi najasa ne ko ba najasa ba ne? Eh? Ba wannan tambayar ta ne ba. Najasa ne ko ba najasa ba ne maziyi? Eh? Najasa ne ko? Ce maziyi najasa ne. Da kenan wajibi ne in maziyi ya taɓe ka, inda ya taɓa wajibi ne sai ka wanke mi wannan wuri. In baka wanke shi ba, to yanzu waɗannan tuwahin naka masu mi ne? Najasa ne. Da za ka yi sallah da najasar, mai hukuncin mi? Najasa. In ka yi sallah ka ga najasa yanzu sai ka wanke wannan najasar ka sake mi? Ka sake sallar, sai dai in ba mi lokaci sai ka wanke najasar don tunkara wata sallah ta mi ta gaba. Amma maziyi kada najasa ne, bi khilafil maniyyi ko sabanin maniyyi. Shi maniyyi ba mi ba ne, ba najasa ba ne ko najasa ne? Maniyyi ba najasa na ba ko? To dan me aka cewa in ya tabi haka wanki? Kazamta ne? Dan tsafta kenan mani ba kazamta na ba ko? Gane ko hukuncin shi yana ɗanye a sa ruwa a yi a wanke ku saboda tsafta. Idan ya bushe kuma fa sai a karkare. Shi kenan ka ce kai sallar ka lahiya lau take. Duk da saɓani na shi ma na malamai. Akwai waɗanda suka ce najasa ne, amma idan muka diba ya ka ce mani najasa ne, menene asalin mutum? Me asalin mutum? A'a. Mani ina amma ga mutum ba najasa ba ne. Eh? Sai ya mutu ya zama najasa ku? Mutum. In ya mutu yake najasa ku? Amma sai da yake raye ba najasa ba ne ku. Kai mutum najasa haka in kan mutu ko mai tsarki? Eh? Kawa? Eh. To gawa najasa ce ko mai tsarki ce? Maitatul adami najasun am tahirun? Eh.
Akwai lokacin da ke mai tsarki, akwai lokacin da ke najasa.
Yaushe take mai tsarki?
Before a
Before, to Hausa za a yi mana. Kafin a turbuɗe ko? Ya an ka turbuɗe kenan ta zama
Da an ta wani lokaci ta zama.
Na kenan sai ya fara wari sai ya zama najasa ko? To kaifa ajsadil anbiya?
To ai su ba ta rubuwa.
Na'am, shine me in ban manta me risala ne ku ko me Izziya? Me Izziya ku ya ce mai tatul adami, mataccen ɗan adam, ya ce in ɗan adam ya mutu ya zama najasa, ya ce ghairal anbiya, amma ya ce ban da wa, ban da annabawa. Sai ya cire, ya ce saboda cikin annabawa ya ba su bi lalacewa ko akwai bayan Allah su ma waɗanda cikin su baya yi yadda aka sashi in ya shekara bila adadin haka za a tono shi. Akwai waɗanda Allah ya nemi musu wannan ni'ima ne, yadda an ka sa ka a cire ka haka. Da haka shi maziyi kaɗa miyana najasa ne, amma hukuncin shi guda da mi da hitsari. Amma mani ba najasa ba ne, amma hukuncin su ba guda da mi ba da hitsari. Suka ce ita shari'a ta sa hankali. In mazi ya hito, me ka sa mazi ya hito? Sha'awa. Me ka sa mani shi hito?
Amma sai aka ce shi maziyi a mai a yi tsarki, amma shi maniyi a yi wanka. Ka suna suka cewa shari'a ta sa wa hankali. An gane? Da haka sai aka ce shi maziyi me ke kawo shi? Shahawa sughra. Shi kuma maniyi mi ha kawo shi? Sha'awa kubara ku ita ke kawo mi? Ita ke kawo maniyi. Amma sha'awatu sughra sai ta kawo maziyi. Da haka wannan abin da yayi wannan shine hukuncin shi tsarki, wannan hukuncin shi mi? Wanka. Malla ya ce faslun la yajuzu li ghairi al-mutawaddi'i salatun wala tawafun wala massu nuskhati al-Qur'an al-Karim wala jildihi la biyadihi wala bi'udin wa nahwihi illa juz'an للمتعلم ولا مس لوح القرآن العظيم على غير وضوء إلا لمتعلم فيه أو معلم يصححه، والصبي في مس مصحف القرآن العظيم كالكبير، والإثم على مناوله، ومن صلى بغير وضوء عامدا فهو كافر والعياذ بالله. Malla ya ce fasali zai muna bayani la yajuzu li ghairi almutawaddi, baya halatta ga wanda baya da arwalla salatun yayi sallah, wala tawafun, baya halatta ga wanda baya da arwalla yayi dawafi, wala masu nuskhatil qur'an al-azim karim, haka baya halatta ya shahi nuskha a kwafi kwafi ku mi aka ce mai da Hausa? To, kwafi kwafi na alqur'ani mai girma, wala jildi, hakan baya halatta ya shahi fatar alqur'ani. Wasu na cewa kamar a ce abin ga hukka ku wanda fatar da ake a sami alqur'ani a cikinta. La biyadihi, ba zai shahe shi da hannun shi ba, wala bi'udin, haka ba zai sa wani icci ya ɗauko shi ba. Ya ce tunda dai an ce ga in shafa ko ga in ɗoka, bari in sa wani icci ga hannun mi wannan jikkat, sai in ɗago sai in yi mi, sai in rataya, wa nahwi da makamancin wannan. Illa juz'an, sai dai wani yanki na alƙur'ani, ƙur'anin da ba cikakke ba, lil muta'allim, ga mai neman ilimi. Wala masu lawhil qur'an al-azim, haka baya halatta ya shahi Allah alqur'ani mai girma ala ghairi wudu'in, akan rashin arwalla, illa li muta'allimin fihi, sai ga mai neman ilimi, aw mu'allimin, ko kuma malami ne, yusahihuhu, da zai gyara ma shi wannan ɗalibin wannan rubutun da ya ga allo. Wasabi, shi yaro ƙarami, fi masi mushafil qur'an al-azim, game da shafa alqur'ani mai girma, kalkabir, kamar babba ne. Yadda babba zai samu zunubi idan ya ɗauki alqur'ani babu arwalla, haka yaro zai samu zunubi. Amma wal ithmu ala munawilihi, zunubi na akan wanda ya bashi alqur'ani. Wa man salla bi ghairi wudu'in, wanda ya salla ba da arwalla ba, fa huwa amidan, da gangan, fa huwa kafirun, wannan kafiri ne, wal iyadu billah. Muna neman Allah ya tsare. Idan duk ibadar da aka sanya ma sharadi, to wannan ibadar haramun ne mutum ya shiga a cikinta gabanin ya cika wannan sharaɗin. Da haka aka haramta ma mukallafi ya yi sallah ba mi babu arwalla. Haka ma ibada ta tawafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi yake cewa at-tawaf, shi tawafi, kas-sala, kamar sallah yake, sai dai an halatta muku yin magana a cikin tawafi. Amma yadda ba a sallah babu arwalla, haka ba a sallah ba a tawafi ba mi babu arwalla. Haka ba a ɗauka alƙur'ani babu arwalla. Da saɓani ne na malamai cewa shin ana iya ɗauka alƙur'ani Idan mutum na da tsarki ko da baya da arwalla ana ɗoka, ko da mutum baya da ni baya da arwalla, matuƙar kana da tsarki ya halatta ka ɗauki ni Alƙur'ani, sai dai abin da ya yi ka ɗauki Alƙur'ani nan da ni da arwalla. A yadda suke kawo wa cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai shafa Alƙur'ani su ce illa al-mutahharuna, wai sai masu tsarki, sai masu arwalla. Suka ce wannan ayar cewa an kai la yamassuhu illa al-mutahha, ba mutahhi an ka ce ba. Da aka ce mutahha, ba mai shafa ce sai wanda an ka tsarkakar da su. Su wana aka tsarkakar da su? Eh, musulmi ko su an ka tsarkakar da su. La yamassuhu illa al-mutahharuna. Al-mutahharuna an ka ce musulmi ko mala'iku aka nuhi. Ba mai shafa ce sai waɗanda an ka tsarkakar da su. Su wane ne? Mala'iku. Suka ce Allah bai ce la yamassuhu illa al-mutahhi. Ya an ga ce mutahhiruna ana maganan mutane kenan, amma mutahha ana nuhin mi? Mala'iku. Da an ga ce innahu laqur'anun karimun shike ko fi kitabin maknun, sai aka ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Shi alqur'ani sai aka ce fi kitabin maknunun. Wa wani na kitabun maknun shine Lauhul Mahfuz. Suka ce ba ma Alqur'ani ake magana a wurin ba, cewa ana magana Lauhul Mahfuz, ba mai shafa sai waɗanda an ka tsarkake su ne mi? Su ne mala'iku. Don haka ana iya ɗauka Alƙur'ani ko da babu abin sai dai abin da ya yi ka ɗauki Alƙur'anin nan da mi? Da arwallan. Shi ne malla yake cewa daidai ne kuma a wajen haramcin shafa Alƙur'ani babu arwallan ko babu tsarki tsakanin yaro da baligi. Amma dai zunubin aikin da yaron ya yi za a bayar da shi a ɗora shi ga wanda ya miƙa mai ƙur'ani. Wani a dalilin mallan na cewa shi yaron ba a rubuta mai zunubi, wanda ya bashi ƙur'anin za a rubuta ma? Saboda bai balaga ba. Suka ce Annabi ya ce an ɗauki alƙalami daga mutane guda uku, sai ce asabi, yaro ƙarami, sai lokacin da ya yi ya balaga. Da haka daidai wannan lokacin shi yaron ba za a rubuta mai ba zunubi ba. Kai da ka san ba a yi kuma ka ɗoka ka bashi, yanzu kai za a rubuta ma mi wannan zunubi. Cewa sai malla ya ce fi masu mushafil Qur'an al-azim, zai ce kalkabir wal ithmu ala munawilihi. Sai ce wa man salla bi ghairi wudu'in, wanda ya salla babu arwalla, sai malla ya ce amidan, da gangan, fa huwa kafirun. Malla ya ce wannan kafiri ne. Haka ne, wanda ya salla ba da arwalla ba da gangan ya kafirta. Malla ya ce mana kafirun, kafiri ne. Haka ne. Suka ce Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Mi Allah ya bayar? Mi Allah ya ba su umarni? Shi kuma sai ya ce bani. Suka ce wasa da umarnin da yake wajibi, idan Allah ya ba da umarni ka ce ba kai, kake aiki da shi, suka ce fa huwa mahkumun alaihi bil kufr, kenan sai ya ma hukunci da mi? Kafiri. Haki Imam Malik ya ce akan haka cewa duk wanda ya sallah ba da arwalla ba da gangan kafiri ne. Malamai suka ce kai tsaye ba a kafirta shi, musulmi ne mai sabon mi? Mai sabon Allah, ya sa ma Allah. Amma kuma duk da haka sai suka dawo ma maganar Imamu mi?
Imam Malik cewa in yayi wannan ne ta hanyar musun arwalla, abin da ya sa ya ƙi yin arwalla ya sallah saboda bai yadda da arwallan ba, suka ce shi kan wannan matarudun min ahlil qibla, shi wannan za a kore shi, an kore shi daga ma'abuta alƙibla kenan, shi ba mai ba ne, ba musulmi ba ne. Ta ce to ai maganar Imam Malik kun dawo mata, ai shi cewa yi wanda yi ba da arwalla ba da gangan, suka ce ai da shi da wanda ya musu duk ɗai. Allah na ya ce a yi, sai mutum ya ce bai mi bai yi, shi haka zai sallace. Suka ce menene bambancin shi da wanda ya musu? Ka ce bai da bambanci, shi wancan cewa yayi bai yarda da arwallar ba, don haka bai sallah da mi da arwallar. Kai kuma sai ka ce a'a, kai ni yau ban yi haka nan zan sallata ban arwallar. Suka ce duk hukuncin ku guda, da kuma wanda ke arwallar ba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da arwallar ba, duk tahiyar su guda. Kamar ya musanta mi arwallan ne. Wa Allah ya sabka ma alqur'ani? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ko mun sabkan ma da alqur'ani don ka yi bayanin komi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin komi. Ya ce masa habbai na isar? Suka ce awaci Allah ka shaida. To ya kuma da ka wajen arwallarka sai ka yi saɓanin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce idan aka to wajen wankin hannu za a wanki zahiri ba da mi ba batsini ba, wai in ka wanke baɗini baka da mi arwalla. Wa karantar da wannan arwallat? Annabi? A'a. Kace wajen wankin ƙawahu shahawa ɗaya za a yi, in ka wanke baka da mi arwalla. Wa ka yi koyi da shi? Cewa kai dan nan gaba ɗaya za ka ɗan taɓi, da ka shahe kanka gaba ɗaya ka ce ka dawo, wai baka da mi, baka da arwalla. Haka mallan ya fassara ta, ya yi musu bayani. Da za ka saurari tafsiri ne na wanda jin wa shajaru ya sujani sai ka haza kuka. Wai kuma shi a muntahal Sidratul Muntaha gare su, amma wallahi in ka ji tafsiri sai ka riƙe kai. Haka Abul washigi Abul fasadi ku ka ji tafsirin zarni wa man khalaqatu wahida, shi ma da ya kamto ta. To kai da baka iya fassara alqur'ani ba, wa me zai sa, me zai hana ma hukuma ka ɗauki hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai aiki da su, su faɗa ma yadda ake yin arwalla? Ko kuma kai yanzu 2025 ko kuma 1447 kake yanzu, ga wanda ya yi zamani da Annabi tun kakin waɗanga hijirar, a ce kai yanzu ɗan 2025 wai ka hishi fahimta, a ce ka hishi gano fassara alƙur'ani. Ai Hausa suka ce ba a haɗa gudu da su saƙonmu, Allah bai yi. Allah ma ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Sahabban da ma sun ka ciyar min qabli al-fath sun yi waɗanda sun kai min ba'd al-fath. Amma Allah ya ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, balle kai dan 2025. Daga sai ka dawo makarantar alqur'ani, karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malla yake cewa wali ma ruwiya an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yamassu alqur'ana illa tahirun. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wanda ya shahi alqur'ani sai mai tsarki. To illa tahirun nan na shin sai mai tsarki ko sai mai arwalla? Da haka idan kana da tsarki ka ɗauki alqur'ani yayi, ka yi arwalla shi yahi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sallah babu arwalla, annabi ce la tuqbalu salatun bi ghairi tuhurin, ba a karɓar sallah babu arwalla, wala sadaqatun min gulul, haka ma sadakar da mutum yayi ta gululi, ita ma wannan sadakar Allah ba zai yi ba, ba zai amshe ta ba. Da haka sai mu koma makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu iya arwalla don mu yi sallah Allah ya yi, Allah ya amsa. Mu da haka wace makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen arwallaka, to yanzu sallaka ba za ta yi ba, ba za ta amsu ba. Wannan shine ƙarshen wannan. Za mu shiga bayani akan wanka, kuma muna da minti 5, da haka ba za mu shiga bayani akan wanka ba, sai dai Allah ya nuna mana wani sati. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, kuskuren da kuma a ciki daga gare ni ne da kuma shedan, Allah shi ya yi kuma ya tadda abin daga cikin zukatanmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.